أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan shiri ko zagowa wannan zango na shirinmu na tambayoyi da amsoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. Muna malam barka da zuwa.
Barka da.
Kamar yadda muka saba faɗa kafin mu fara shiri cewa namban da ke akwatin talabijin ɗinku da shi za ku ga turo da tambayoyi domin a malam ya samu ya amsa muku. Insha Allahu, bayan shiri da aka yi jiya akan abin da ya shafi shi sadakatul jariya da kuma waƙafi da sauransu, mutane da yawa sun turo da tambayoyi. Daga cikin wanda suka tura tambayoyi, mai tambaya na farko yake ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya da iyayensa da mu gabaki ɗaya." Ya ce, "Malam, menene bambancin waƙafi da kuma zakka? Menene bambancin su?"
To, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato zakka da waƙafi babu ma abin da ya haɗa su.
Na'am.
Sai dai kawai a ce aikin alheri ne. Akwai wanda yake wajibi ne kamar shi zakka.
Na'am.
Wani aikin alheri ne na wajibi. Shi kuma waƙafi wani aikin alheri ne wanda ba a wajabta mutum shi ba.
Na'am.
To shi zakka kaga wani dukiya ne wanda yake na musamman, wanda aka ware wani kaso na musamman daga cikin dukiyar da ɗan adam yake tunƙaho da ita a duniya. Shine daga dukiyar al'an'am, shine bahimatul an'am kenan, da kuma dukiya na ain, shine na kuɗi, da kuma dukiya na harsi, dukiya ta gona. To ita zakka shine wani abu da ɗan adam ya fitar a cikinsa. Kan nan kuma akwai ta biyu, ita ce zakatul fitr, wanda ita kuma wata zakka ce da mai azumi ke fitar da ita idan azumin ya kai ƙarshe. Sai a fitar da ita kafin mutane su je sallar idi. To wannan ita ce zakka. Shine ɗan adam zai fitar da kashi 1 bisa 40 na abin da ya mallaka idan zakatul ain ne, in ta kai nisabin zakka. Kannan kuma ɗan adam zai fitar da wani kaso na gona na abin da ya noma idan abin da ya noma hatsi ne, kuma shi ma sun kai wani kaso na musamman. To haka ma dukkanin sauran bahimatul an'am ɗin wanda zai fitar. To shi kuma waƙafi. Waƙafi wata dukiya ce taka a nan duniya, wanda ita kuma ba dukiyar zakka ba ce, mallakar ka ce. Ita kuma zakka mallakar mutane ne. Domin an ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Kaga zakka na karɓa daga mawadata ne sai a mayarwa talakawa. Tasu ce. To shi kuma waƙafi dukiyar ka ce, kake so ka tsayar da ita ka hana a ci gadonta. Kana so ta ci gaba da zama mallakarka har bayan mutuwarka, kuma ka ci gaba da yin alheri da ita har bayan mutuwarka.
Na'am.
A matsayinta na dukiyarka ba dukiyar magada ba. To wannan shi muke kira mai Waƙafi.
Waƙafi.
Shi ne ka yi tsayar da dukiyar, ka hana ta zan gado ga wani, ta tsaya a kanka. To shi kuma ba wai sai ka mutu ba, don ana iya wasici da waƙafi ka in za ka yi. Amma kana raye za ka yi waƙafinka kuma ka ci gaba da juya waƙafin, kuma ka faɗi yadda za a yi bayan ka bar duniya. Shi kuma waƙafi kai ne kake tsara ya kake so a yi da dukiyarka. Misali, mutum ne yana da gidaje, sai ya ce, kai, wancan gidan bari in miƙa shi ya zama waƙafi lillahi ta'ala. To kuma shi kenan ɗan adam sai ya ɗauki wannan dukiya ko kuma wannan gida sai ya rubutu. Ce wannan gidan na wani ne, ni kenan. Misali.
Na'am.
Ce to kuma wannan gidan na bar shi waƙafi lillahi ta'ala. Ba gado ba ne ga 'ya'yana, mallaka ta ce. Kuma ina son duk abin da wannan gidan ya samar kenan, gidan za a ba da shi haya ko a yi leasing ɗinsa ko a yi duk abin da dai ake da gida don a samu mai riba.
Ka ce to duk abin da aka samu riba a gidan nan, ga yadda kake so a yi da ribar.
Ɗari. Na'am.
A ba wani, a ba wani, a ba wani, a ba kaza, a ba ɓangare kaza, a duba marasa lafiya, a duba masu ma lafiyar, a duba kaza, ibn sabili, ka dai tsari ya kake so a dinga maka da wannan dukiyar.
Na'am.
To kuma sai ka rubuta, sai kuma a aji. To wannan ita muke kira mai waƙafi.
Waƙafi.
To kaga kenan ba zakka ba ce.
Haka yake.
Ita ba a wajabta maka ita ba, amma kai ne ka wajabta a kanka, kuma ka hana dukiyar ya zama mallakar wani.
Na'am.
Kamar dai irin duk cikin dukiya ta a ce babu nawa, to wannan nawa ne.
Na'am.
Amma za ka samu abin mamaki, ka samu magidanci yana da gidaje wajen 20, 50, 100, amma ya kasa mallakar nashi.
Subhanallah.
Da haka duk dukiyar kawai ya bar wa yara, Allah kaɗai ne ya san me za su yi da ita. To shi kuma wannan dukiya ta waƙaf shi ne kai za ka faɗi yadda za a yi da ita, ka faɗi yadda za a yi da ita, kuma sai a yi ta yi. Ka ce kana so kaza a yi kayi ta masallaci, ko a rinka kaiwa asibitoci, ko a dinka kaza. Duk abin da aka kana samun lada domin dukiyar taka ce.
Na'am.
Da haka dukiyar ka ce wanda magada ba sa gada. Shi muke kira waƙafi.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To malam, shin mutum zai iya dukiyansa gabaki ɗaya zai iya ɗauka ya yi waƙafi da ita gabaki ɗaya dukiyansa?
A'a, musulunci ai ba a san haka.
Na'am.
In ku duba akwai wanda ya yanta bawansa an dubur zamanin manzala, kuma bai da wata dukiya in ba bawan ba. Ai manzala karɓa bawan ya sai da shaida masa da kuɗin su. To shi shari'a ba a so ka salwantar da dukiyarka gaba ɗaya ka ce ka sadaka da ita. Shi ne wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahsura. Alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama.
Na'am.
To kaga an hana ka shimfiɗa hannunka dukkanin shimfiɗa, kuma an hana ka zama ruwaci. Ana so ne ka ɗauki mai tsaka-tsakiya, wa'anda za a cire dukiyarsu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama.
Na'am.
Shi musulunci ba a so ka abin nan. To shi yasa kaga ai Sa'ad ibn Abi Waqqas ai ya so ma ya sadaka da duk dukiyarsa ba, sai aka ce a'a ba a yadda ba.
Na'am.
Har aka zo kan sulusi aka ce wa sulusu wa sulusu kasir, shi ma sulusin na da yawa. To kuma manzo ya faɗa masa wata magana wanda ya ce la anta zara warasataka agriya khairu min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka bar magadanka suna mawadata ya fi ka bar su talakawa suna miƙa mutane hannu suna bara. To musulunci ba a yarda mutum kawai ya zo ya ce duk dukiyarsa ya bayar, a baka isa ba. Ko kaya za a canza.
Na'am.
Eh, za a canza, sai a ce a'a ba a haka.
Ko da ka yi bayan mutuwanka za a canza.
Ko in kai bayan mutuwa dama ya zama cikin wasici. To kuma duk abin da ka ce a yi shi bayan mutuwa zama cikin wasici.
Ina nufin kana da rai sai ka ɗauka duka dukiyan ka yi waƙafi da ita, tunda lokacin kana da rai za ka iya juya ta yadda kake so. Bayan ka mutu yanzu wannan waƙafin kenan za a iya rage ta.
A'a, ba za ma a yarda ba ai.
Ko a lokacin ba za a
A'a, ai to in ka ɗauki dukkanin dukiyarka kai waƙafi da ita, kuma kai baka da komai, to ba kai ma ka samu matsala.
Na'am.
Kai ma ka samu matsalar rayuwa, kuma ba za a yarda kai wannan sadaka da zaka zo ka samu matsalar me?
Rayuwa.
Rayuwa ba. An gane?
Na'am.
Ka samu matsalar rayuwa. Ita kuma shari'a ba ta so kai ka samu matsala. Ba ta so magadan ka samu me?
Matsala.
Matsala, amma kar ka zan wawa.
Na'am.
Ya zama kai ka ba da komai amma kai baka da komai.
Na'am.
Eh.
Allah ya sa mu dace. To, malam mai tambaya na gaba yake cewa menene bambancin tauhidin uluhiyya da rububiyya?
To tauhidi na rububiyya shine ka yadda Allah dai yana nan bai mutu ba, kuma baya mutuwa. Kuma yana nan bai halitta ba, ba a halicce shi ba. Allah dai yana nan, ka san akwai Allah.
Na'am.
Kuma ka yarda duk wani abin da kaga an samar, Allah ne ya samar da shi. Allah ne ke azurtawa, Allah ne ke kashewa, Allah ne ke raya, Allah ne ke tufatar da mutum. In ɗan adam ya ga mai kyau Allah ne, idan ya yi rashin lafiya Allah ne, in kuma ya kaza Allah ne. Wannan ka yarda. Wannan shine ka yarda Allah shine murabbi.
Na'am.
Duk abin da kake buƙata shi yake yi.
Na'am.
Shine yake tadbirul umur, kuma shine wato ainihin yake sarrafa maka al'amuranka.
Na'am.
Wannan shine tauhidi na rububiyya. To shi kuma tauhidi na uluhiyya shine yanzu ka yarda to wannan Allah da kai bayani a kansa, da ka yadda akwai shi, da ka yadda shi ke halatta, da ka yadda shi ke kashewa, da ka yadda shi ke raya, to ka ji ka yadda cewar kuma shi kaɗai za a bauta.
Na'am.
To.
Wannan shine tauhidi na me?
Uluhiyya.
Na uluhiyya.
Na'am.
Na'am.
To wato a inda na fahimci malam, a wato tauhidin da mutane suke samun matsala da shi shine uluhiyya kenan.
Kowane ake samun matsala.
Eh, to wanda aka fi samu.
Wato abin da yake duk gaba ɗaya na samu.
Na'am.
Wato abin da sana ce duk gaba ɗaya ke samu shine, wato in ka ɗauko tauhidin nan guda uku, tunda kashi ne mutane da aka kashi ka karkasa su a bisa babi na ilimi don ɗan adam ya gane.
Na'am.
Amma kusan abu ɗaya ne.
Na'am.
Yawwa, domin ka yadda akwai Allah, ka yadda kuma Allah shi ke komai, shi yake halitta, shi ke kashewa, shi ke raba, shi ne rububiya ba. To kuma akwai tauhidi na asma wa sifat.
Na'am.
Dole ka fahimci me siffofin Allah domin kada ka gwama shi da wani wanda ba shi ba.
Na'am.
To shi ne amfanin tauhidi na asma'u me?
Wasifat.
Wa sifat. Domin idan kana magana Allah shi ya halatta, idan baka san siffofin Allah ba, kowane abu ma zaka iya kira shi me?
Allah kenan.
Allah. To amma idan ka san siffofin Allah, shi ne yanzu ka yi wa ka sani an riga an maka iyaka. Yanzu ka san Allah alƙawi ne, yana da dukkanin ƙarfi. To kaga kenan yanzu babu wani ƙarfi da ya kai ƙarfin me?
Ƙarfin Allah.
Allah. Ka san Allah albasir ne, yana da dukkanin gani.
Na'am.
To wayannan asma'u wa sifat din shi ne kuma yake nuna maka ka fahimci shi Allah ma da ake magana akan sa waye.
Na'am.
To idan kuma tabbas ka fahimci siffofin Allah, ka fahimci Allah shine murabbi, shi yake komai, ya ba za ka bauta masa ba? Domin wato siffa ta Allah Tabaraka wa ta'ala in ka fahimce ta, malam, baka isa ka bauta wa nan ba Allah ba.
Na'am.
Ka fahimci girman Allah, ka fahimci yalwar iliminsa, ka fahimci gafararsa, ka fahimci intikaminsa, ka fahimci komai na siffofi na Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga za mu ce da ku a turanci mu ce da kai ba default kawai zaka ji kana bautarsa ne shi kaɗai.
Na'am.
Dan duk mutumin da yake da tauhidi na rububiyya da uluhiyya ba zai iya bautar wani Allah ba.
Na'am.
Idan ka ga ya bauta wani Allah, to ya kasa fahimtar siffofin Allah. An gane? So a nan guri duk da cewa in muka tashi magana sai mu ce a tauhidin uluhiyya ne ake da me?
Matsala.
Matsala. To amma in ka ga an samu matsala a tauhidin uluhiyya, to sauran ɓangarorin na tauhidin ma ya dan taɓa ne.
Ba a gane su ba su.
Eh, ba a gane shi sosai ba. Aka gane su ba za yanzu bari ɗauko maka misali, mutumin da ya yarda Allah shi ke kashewa yana raya, kuma Allah zai tada mutane bayan mutuwa, Allah shi yake hisabi, Allah shi ke kai mutum aljanna ya kai shi wuta, kuma bayan shi ba wanda yake wannan.
Na'am.
Wannan sifofin Allah ne yayi da ayyukansa.
Na'am, haka.
To kana ganin zai bauta gunki?
Ba zai bauta masa ba.
A to ka gani, kaga yanzu wanda ya san Allah ba zai bauta wani Allah ba.
Haka ne.
Wannan ne.
Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To, malam, mai tambaya na gaba ce, shin mutum zai iya yin wani salati a sallah ko sai salatul Ibrahimiyya kawai?
To a sallah dai manzon Allah ya karantar da mu irin salatin da za a mara a sallah. Domin shi sallah ce sallu kamar ra'aytumuni me usalli.
Usalli.
Shi sallah za ka yi yadda ka ga manzon Allah na yi ne. Kuma su sahabbai sun tambaye shi, mun san yadda ake ma sallama, kuma gashi Qur'ani ya sauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Yusalluna. Na'am.
Suka ce hadha salam mun san shi inda ake ma sallama, amma shi wato salati ya ake, ya zamu ma malamai sun yi tufaki wannan a cikin sallah ne. To sai manzo ya koya masa ya ce ga yanda ake yi, shi da Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. To kaga kenan in a sallah ne ga salatin da zaka yi, haka manzon Allah ya karanta da sahabbansa. To kuma tunda ko manzon Allah shi ya karanta da sahabbansa yadda zaka yi, ina kallon yin wani salati bayan wannan wala Allah zai zama akwai kuskure a ciki. Domin ita sallah, wato duk da kaga sallah babu wani abu a cikin sallah da aka yadda mutum ya yi magana a ce inna hadhihi sallah la yuthlihu fiha shay'un min kalamin nas inna ma huwa tasbihu wa takbir wal qira'a. Kaga akwai qira'a sallah, amma za ka yi a cikin ruku?
Na'am. Na'am.
Saboda an hana ka. Amma za ka iya cewa to ya za a hana ka yin karatun Qur'ani? Sai a ce faqaru ma ta yassara ne.
Min
A sai a ce a'a, manzo Allah ce ni an hane ni in karanta Qur'ani raki'an aw sajida.
Kara. Na'am.
Kaga ba za ka yi karatun Qur'ani cikin ruku'u ba, ba za ka yi karatun Qur'ani cikin me?
Sujjada ba.
Sujjada ba, saboda an hana ka.
Na'am.
Kenan ba za ka duba mujiradin kyan abu ba. Misali ka zo ka ce wannan abin ai yana da kyau, don me yasa za a hana ni? Sai ce eh, Ai kyansa ba shi yake nuna za a sa shi a wannan bigiran ba. Da haka dukkan abu yana da inda za a sa shi, amma a wurin sallah to mutum sai ya fahimta cewa ana salatul Ibrahimiyya ne kamar inda shi manzan ya koya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu a'lam.
Insha Allah. Malam mai tambaya na gaba ya ce menene hukuncin mutumin da ya yi ridda ya bar addinin musulunci, shin za a kashe shi ne ko za a ƙyale shi? Saboda ya ce akwai hadisin da ya zo wanda manzo Allah yake cewa man badala dinahu faqtuluhu. Ya ce malam to menene wato ba fassarar wannan hadisi ko kuma menene bayani ga wannan hadisi?
A tunda har ya karanta ta, kuma har ya kawo maganar ridda, kuma har ya kawo menene hukunci, kuma ya ce menene fassarar me hadisi, kaga ya santa kenan.
Hadisin. Oh, Na'am.
Cikin kuma ya sani mai da ƙara ta.
Na'am.
Ai ya riga ya sani. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Wato musulunci yana da, duk da cewa akwai saɓani wurin malamai, amma dai addini yana nan kuma addini ba zai canza ba tsakani da Allah. Addini na nan akan hukunci, sai dai kawai shi addini wani yanayi ne da in akwai dama abu ana, in babu dama kuma sai a yi haƙuri.
Sai dai a yi haƙuri.
Wallahu a'lam.
To insha Allah. Mai tambaya na gaba ya ce menene hukuncin salatul tasbih? Da ake.
To akwai hadisi da ya zo kan salatin tasbihi, wasu malamai suka inganta shi, amma dai ni a wurina har gobe na jin ko wata shekara na taɓa da fatawarsa a masallacin da ban sani ba nan wannan bigiran ban sani ba, cewar har yanzu ina da shakku akan ingancin salatul mai tasbih.
Na'am. Eh. Tasbih.
To shi yasa mafiya akasari aka zo magana akan ta nakan kama baki na me in yi shiru.
Kai shiru.
Amma ba na kushe mutum in zai yi.
Na'am.
Amma na san dai hadisi ne wanda aka kawo shi amma fihi nazar.
Na'am.
Ina ganin nan ba bigiran bayani akan hadisi ba ne.
Hadisin
Ina fata an fahimta, domin guri ne wanda yake wala Allah kowa na sauraro.
Eh.
Akwai wanda da ka fara fito da maganganun na rijal sai ya ji gaba ɗaya ma ba kamar an shiga wani guri.
Wuri daban, eh.
To amma dai ni har gobe ina da shakku akan ingancin hadisi na salatul tasbih.
Na'am.
To haka su kansu wanda suka inganta shi suna kallo kawai yana daga cikin min fada'il a'mal ne kawai suke kallon babu laifi bari a dan buge gurin a wuce.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya sa mu dace. To mai tambaya da ya ji sai ya ƙara ya je ya nema malamai su mai bayani sosai akan ya ingancin hadisin da aka kawo na wannan salati.
Kan ya ingancin hadisin yake.
Allah ya sa mu dace. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ni ne nake sallah, da na zo tahiya ta ƙarshe sai na ji kamar zan yi hutu, sai na matse. Bi ma'ana ya matsa kansa kenan, ya hana kansa. Ya ce shin wannan abin da ya yi bai dai ji ƙara ba kuma bai ji wari ba, shin yaya hukuncin sallansa yake?
Sallarsa tana nan.
Na'am.
Ya matse. Amma dai akwai fatawa ta Aliyu bin Abi Talib, na ga Ibn Hazm ya kawo ta cikin Muhalla ɗansa, kuma ya nasabin abin ya zuwa ga Abdurrazzaq cikin Musannaf.
Na'am.
Ni dai ban karanta ba cikin Musannaf ɗin, amma dai Ibn Hazm ya ce yana cikin Abdurrazzaq ya rawato shi daga Aliyu bin Abi Talib.
Musallam.
Wanda yake cewa idan mutum ya zo raka'a ƙarshe sai kuma yake jin me hutu, ya ce ya sallame, ya ce fa salatuhu tamma, eh ya sallame, sallarsa ta yi.
Na'am. Kawai sallame kawai. Na'am.
To wannan fatawa ce ta aka ce Aliyu bin Abi Talib ya kawo, wanda Ibn Hazm ne ya ba da reference ga shi Aliyu dan Abi Talib, ni ban karanta ba.
Na'am.
An gane? To amma wannan tunda ka matse ka hana shi ya fito din, shikenan fa ni'ima, babu komai.
Na'am.
Dama ita hutu sai in ta fito din ne to sai a kira ta hutu.
Na'am.
To amma idan bata fito ba aka danne babu laifi.
Na'am.
Dan kukan ciki wannan ba matsala ba ne.
In dai ka ji wannan cikin naka ya ɗan kuka.
Ya kuka a wannan ba shi ba ne.
Na'am.
Abin da ake nufi dole sai ka ji duburarka ta buɗe kuma wannan iskar ta fito.
Na'am.
Shine sai a ce to mutum ya yi hutu wanda sallah ta rushe alwala ta kare.
Na'am.
Amma idan dai har wannan abin bai faru ba to mutum na da sallarsa. Sai dai kuma la salata bi hadrati ta'am wala man huwa yudafi'u al-akhbasani. Ba kuma a so kana sallah kana ta miƙe miƙe kamar ka ji mutum abin ya kama shi, zawon ya kama shi, yana ja yana kai kafa yana sauransu. To kaga ana yin wannan kuma kushu'i ya me ya sauka.
Ya tafi. Na'am.
Shi kuma shi kushu'i wasu malaman suka ce ma wajibi ne a sallah.
Cikin sallah. Masha Allah. Allah ya sa mu dace. Malam mai tambaya na gaba ya ce malam, shin mutum zai iya yin addu'a Allah ya halaka mugun azzalumin shugaba? Misali ka addu'a cewa shugaba kaza saboda zaluncinsa Allah ya halaka shi, Ya mutu ko wani abu makamancin haka.
To idan ya halaka shi sai ya kawo maka me?
Na'am.
Idan Allah ya halaka shi to sai ka samu me?
An kau da azzalumin shugaba kenan.
To sai a kawo wa?
To. So ya ce ko za wani kenan za a kawo kenan ko.
To ai shi ne, wato akwai addu'a ta salafawa wanda suka shuɗe a baya, malamai wanda su ka ɗauko maganar Mus'ab Zubairi, ya ce law anna li da'awatin mustajaba la ja'altuha fil Imam.
Na'am.
Da ina da wata addu'a wanda in dai karɓa ta za a yi, shugaba zan yi wa ita.
Na'am. Na'am.
Inda ina da wata addu'a da in ne za a karɓa zan yi wa shugaba ne.
Na'am.
To kuma sai ya ci gaba da faɗin wasu maganganu, yana faɗin wasu maganganu akan abin da ya danganci mai shugaba. Na in akwai addu'a da ɗan adam zai yi, yake ce nas'alullah salah lil wulati ru'asa fa salahu dini wa duniya fi salahil ulama.
Na'am.
Kaga ai roƙo da yake Allah ya ɗaga shugabanni da sauransu, kace taimako na addini da ingancin tana kan gyaran malamai. To lokacin ka zo ka ce Allah ya halaka wani, to sai aka ce da kai halaka wani kuma shine sauƙi gare ka. To kuma sai ya halaka sai ka sami me? Kuma wa ya faɗa maka cewar in Allah zai kawo maka sauƙi sai wani ya halaka? Wani lokacin buƙata ce ta ɗan adam da kuma fushi.
Na'am.
To ɗan adam sai ya furta kowace irin magana.
Na'am.
Amma halakarwa ne ita ce warakarka? Ba shi ne warakarka ba. Rayuwarsa ma ba shi ne warakarka ba. In Allah ya tashi sai Allah ya kawo maka sauƙi, ko yana raye ko baya raye, ko yana so ko baya so.
Na'am.
To kenan abin da ya kamata ka roƙa shi ne kullum Allah ya sa shi ya dace. To ina kallon wannan shine abin da ya kamata mu taimaka. Amma misali ka ce Allah ya halaka wani, to kai ba. Na farko ka fahimta babu wani ɗan adam a duniya face na da ajalinsa. Kuma wannan ajalinsa ya kai. Fir'auna ma sai da ya kai ajalinsa.
Haka ne.
Kuma banu Isra'ila ne Allah ya faɗa mana su a kansa. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima ne sabar. Wadda marna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu ma kanu me ya arshu. Kaga shi Fir'auna, Allah Ubangiji ya faɗa mana cewar wato al'ummar da suka yi tare da shi banu Isra'ila haƙuri suka yi. To kuma sai Allah ya rugurguza abin da Fir'auna ya aikata da abin da ya shimfiɗa da.
Na'am.
To shine har Ibn Taymiyyah ke magana yake cewa da a ce al'umma za su yi haƙuri akan abin da ya same su min qibalin sultan, da a ce sabaru, ya ce lam yalbasu hatta yarfa Allahu zalika anhu.
Na'am.
Ba za a ɗauki lokaci ba Allah zai ɗauke ba da za su yi haƙuri.
Na'am.
Shi shugaba da suke ta kallonsa duk lalacewarsa, wato mutuwar shugaba ai fitina ce, ko da haka kawai ya mutu ba za ka tarar fitina ce, domin ya mutu kuma waye zai hau? Wato ni baya cikin tunanina da kuma abin da ya dace shine mutum ya ce yana wai yin addu'a wai Allah ya halaka wani.
Mm. Na'am.
Domin kana ana maganar shugabanni, ai har mutane ma haka ake addu'a normal, wani ya ce ko Allah ya halaka wani. To idan ya halaka sai me? Bukatar ka sai ta biya. Addu'a ce mai kyau. Allah Ubangiji ka kawo mana canji mai kyau, ka kawo mana sauyi mai kyau, ka warware mana mai matsalolinmu, ka cire mana fitintunu da bala'i. Kuma shugabanninmu ko ina suke Allah Tabaraka wa ta'ala ka daidaita su,
Na'am.
ka sa su yi abin da ya dace. To amma idan ka zaɓi yin wani addu'a bayan wannan matsala ka ce kuma. Amma dai ka gane in ka yi addu'a ya mutu, na farko ba dole ba ne ya mutu, sai lokacin sa yayi. Na biyu kuma mutuwarsa ba shi zai kawo maka ne sauƙi ba a rayuwarka.
Sauƙi. Na'am.
In dai kana tunanin wai sai shugaba ya mutu zaka samu sauƙi, to gaskiya ka yi kuskure, baka ma fahimci waye Allah ba.
Na'am. Na'am.
To kan nan addu'a gare su kuma daga lokacin da ka yi addu'a na kirki ga mutum kawai kana da lada. Kai dai Allah Ubangiji ya gani baka bakin ciki da kowa, shugaba ne Allah ya bashi kaza. Kuma wani lokacin abin na da faɗi dai malam, yana da faɗi, da faɗi.
Karatun da ta faɗi.
A dai haƙuri ga duk wani irin yanayi da mutum yake ganin ya sa kansa.
Saboda idan wannan zage-zage ne, to ka dinga tsine a kowane shugaba ne, domin duk wani shugaba a mai tsine masa. Ko duk shugaba a kowane da yake ganin bai ma daidai ba. To idan aka fara tsiniya kowane shugaba, za a tsine Allah ya halaka shi, kuma Allah ya ansa, sai an waye gari babu shugaba a duniya. Idan kuma aka zauna ba shugaba, mai zai faru? Al'umma za su kuka da kansu.
Sosai.
Allah mana jagoranci.
Amin ya hayyu ya qayyum. So mai tambaya dai, ina fata dai ba ma mai tambaya ba, jama'a gabaki ɗaya sun ji, wanda suke tsine wa shugabanni da addu'a akan la'ana akan su da kuma addu'a cewa Allah ya halaka su. Ya kamata a koma ta haƙuri kuma ana neman mafita daga Allah. Allah ya ba mu mafita gabaki ɗaya. Malam mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma da imani ya kuma sa a samu kyakkyawan ƙarshe duniya da lahira. Ya ce malam, shi ne yake tare da iyalinsa, shi ne yake tare da iyalinsa, amma kuma duk abin da yake mata na alkhairi ba ta gani, tana kushewa duk ƙoƙarinsa, tana kushewa, yana ganin tana kaman baya ƙoƙari sosai. Ya ce to malam, mene shawara za ka ba shi?
Ya ci gaba ne, aka mace take.
Na'am.
Irin iyalin da ya aura kenan, kuma haka zai ta haƙuri da ita.
Na'am.
Ya ci gaba da yin abin da yake ganin ya dace, ya ci gaba da kyautatawa a irin kyautatawarsa. Kan nan ya ci gaba da nuna mata ta fahimci fa shi fa yana yin ƙoƙarin. An gane? Amma dai haka Allah ya kaddara masa ya auri wacce ba ta rabe godiya, shi kenan sai ya ta haƙuri.
Godiya. Ta haƙuri kawai.
Ya ta haƙuri. Ba dole ba ne dama ta kuma ya fahimci dama ai ibada ce. Inna ma nudimu kulli wajhi llahi ne la nuridu minkum jaza'an me wala dama kai ba don wannan ba ne, kai ba dole ba ne.
Wala shukura.
To Allah ma da kansa ya faɗa a Qur'ani, ya ce manzo Allah kai sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi yake cewa qara'atu ala nar fara'aitu akthara ahliha an-nisa. Sai ya ce ya rasul dalili yake ce yakfurna, ya ce yakfurna billah. Allah sai ya ce a walakin na hunna yakfurna al-ashira wa yakfurna al-ihsan.
Na'am.
Kaga an riga an faɗa cewa ita mace, manzala ce ya leƙa ya ga suna da yawa a wutar jahannama. Me ya faru? Ce kafirci suke cewa suna kafircewa ne sha'a, suna kafircewa abokin zama mijinsu kenan, suna kuma kafircewa kyautatawa. Law ahsanta ila ihdahunna dahara summa ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qat. To suna wannan kufranin ni'ima din wanda kowa ya riga san ɗabi'a da haka, kai kuma namiji ne, bai kamata ba ka riƙa wannan complaint din ba. Ba aure kai ba, dama ya kamata a gaya ma a yi lokacin da kai aure, a gaya ma a lungu a ce malam ka yi aure, wacce fa duk abin da ka bata, da wacce ta gode da wacce bata gode ba, da wacce ta yabe ka da wacce bata yabe ka ba, wata rana in abin ya juye sai ta faɗa maka wata magana da za ka ɗora hannu aka ko babu wani abu. Kai kuma shine kai namiji ne, in za ka yi dariya ka yi dariya, ka yi murmushi, ka ci gaba da rayuwarka. In kuma za ka ɗora hannu aka ka ce wayo Allah, to ka shiga uku kai ma, dan ba za su daina ba.
Na'am. Allah
Ita kuma mace waccan matar da ba ta nuna, ita kuma ta ji tsoron Allah.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk wanda suke da wannan hali yan wuta ne, wanda ba su da godiya kan ainihin abin da aka ba su.
Abin da aka musu.
To ke ma ki zan mai godiya, Allah miki albarka.
Na'am. To malam dai a dai cikin wannan tambaya yake cewa to malam, ga sallah ya zo kuma bayi da abin da zai iya ma iyalinsa kayan sallah. Ya ce shin wajibi ne yi musu kayan sallah nan ko kuma ya yake a hukuncin addini?
Allah cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ai zamantakewa kake so, ba zaman lafiya kake so ba?
Eh.
To ka ki mata mana ga gani, ai ita ba za ta gaya maka dole ba ne. Kai idan abin ya tashi za a gane ko dole ne ko ba dole ba ne. Matarka ce ai, ba wani ba.
Eh.
To kuma shari'a ba, kana son nassi da aka ce mace ko za ka mata kayan sallah ko ba kai ba. To sai mace da kai, to ai ba maganar nassi ake magana ba. Magana ce na kai mu'ashara da ita bil ma'ruf, ka duba abin da ya dace kawai kai.
Na'am.
Kai ma ka san yi mata kayan sallah ya dace.
To malam, baya da shi fa?
In ba da shi, to akwai ba ka sai da aka mata magana ko ba ta haƙuri ba.
Sai an bata haƙuri kenan.
Dole kakka ba ta mana. In baka ba ta haƙuri ba, za ka zauna lafiya a gidan ba.
Na'am.
Wato wayannan abai ne, shi yasa shari'a ta ce har ƙarya ma a yi musu.
Na'am.
To ko ɗan ƙarya ba za ka yi mata ba don a zauna ne lafiya, shikenan sai ka mata ƙarya.
Lafiya. Na'am.
Ka ɗan ƙirƙiro maganganu don hankalinta mai ya kwanta.
Ya kwanta.
Ka faɗa mata yadda wasu kuɗaɗen ka suka makale, yadda suka yi kaza, in Allah da koda sauransu ne kaza, ka ma nemi kaza kaza, duk da hankalin gidan da ya me ya kwanta. Amma magana kana so kuma a kawo maka nassi da ya nuna cewa sai an yi kayan sallah, a ga nassi tun da kayan aure, ai ka aure, duk abin da ka gani a auren za ka gane ana yi.
Shi ne lissafi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon haƙuri ba da juriya.
Amin, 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 amin.
Insha Allah wannan masu tambaya, tambayoyin yana da yawa, amma insha Allah wannan shine tambaya na ƙarshe insha Allah za mu amsa saboda lokaci. Mai tambaya na gaba ya ce, malam, menene hukuncin wato mace wanda ta ce ta yi jini ne kuma sai bayan sati ɗaya sai jinin ya ƙara dawowa ko sati 2. Ta ce shin wannan jinin da ya ƙara dawowa shi ma yana cikin jinin haila kenan?
Idan gaba ɗaya bai wuce kwana 15 tsakanin jininta na farko da kuma dawowar ba.
da na biyun ba Na'am.
Idan aka ƙirga da haka, idan yana ciki shikenan za ta ƙirga shi a jinin farko.
Na'am.
Shikenan sai ta zauna lafiya.
To insha Allah.
Amma idan an samu har kamar sati 2, to za ta kaddara sabon jini ne.
Sabon jini.
Eh.
Mace tana yin jini sau biyu a cikin wata ɗaya kenan.
Yawwa, za ta iya yi.
Na'am. Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Insha Allah kamar da muka ce wannan shine tambaya na ƙarshe da za mu amsa saboda lokaci. Muna ma kowa fatan alkhairi, muna ƙara godiya wa Allah da kuma Allah ya ƙara malam ni'ima na rayuwa kuma ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa arziki da wadata na lafiya da shi da iyalansa da iyayensa gabaki ɗaya da mu ma wanda muke sauraro. Kar a manta ana cikin watan Ramadana ne, a dage da bautan Allah, a dage kuma da neman aljanna. A nan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mu sha ruwa lafiya. Jama'a gabaki ɗaya sun ji wanda suke tsine wa shugabanni da addu'a akan la'ana a kansu da kuma addu'a cewa Allah ya halaka su. Ya kamata a koma ta haƙuri kuma ana neman mafita daga Allah. Allah ya ba mafita gabaki ɗaya. Malamin tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma da imani da kuma sa a samu kyakkyawan ƙarshe duniya da lahira. Ya ce malam shi ne yake tare da iyalinsa, shi ne ke tare da iyalinsa, amma kuma duk abin da yake mata na alkhairi ba ta gani, tana kushewa duk ƙoƙarinsa, tana kushewa, tana yana ganin tana kaman baya ƙoƙari sosai. Ya ce to malam, mene shawara za ka ba shi?
Ya ci gaba da haka mace take.
Na'am.
Irin iyalin da ya aura kenan, kuma haka zai ta haƙuri da ita.
Na'am.
Ya ci gaba da yin abin da yake ganin ya dace, ya ci gaba da kyautatawa a irin kyautatawarsa. Kan nan ya ci gaba da nuna mata ta fahimci fa shi fa yana yin ƙoƙarin. An gane? Amma dai haka Allah ya kaddara masa ya auri wacce ba ta rabe Godiya shi kenan.
godiya.
Sai ya ta haƙuri.
Ta haƙuri kawai.
Ya ta haƙuri. Ba dole ba ne dama ta kuma ya fahimci dama ai ibada ce. Inna ma nudimu kulli wajhin lahi ne la nuridu minkum jaza'an me Wala dama kai ba don wannan ba ne, kai ba dole ba ne.
wala shukura.
To Allah ma da kansa ya faɗa a Qur'ani, ya ce manzo Allah kai sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi yake cewa qara'atu ala nar fara'aitu akthara ahliha an-nisa. Sai ya ce ya rasu da dalili yake ce ya furna, ya ce ya furna billah Allah sai ya ce a walakin na hunna yakfurna al-ashira wa yakfurna al-ihsan.
Na'am.
Kaga an riga an faɗa cewa ita mace manzala ce ya leƙa ya ga suna da yawa a wutar jahannama. Me ya faru? Ce kafirci suke cewa suna kafircewa ne shi a suna kafircewa Abokin zama mijinsu kenan, suna kuma kafircewa kyautatawa. Law ahsanta ila ihdahunna dahara summa ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qat. To suna wannan kufranin ni'ima din wanda kowa ya riga san ɗabi'a da haka. Kai kuma namiji ne, bai kamata ba ka riƙa wannan complaint din ba. Ba aure kai ba, dama ya kamata a gaya ma a yi lokacin da kai aure, a gaya ma a lungu a ce malam ka yi aure. Wacce fa duk abin da ka bata, da wacce ta gode da wacce bata gode ba, da wacce ta yabe ka da wacce bata yabe ka ba, wata rana in abin ya juye sai ta faɗa maka wata magana da za ka ɗora hannu aka ko babu wani abu. Kai kuma shine kai namiji ne, in za ka yi dariya ka yi dariya, ka yi murmushi, ka ci gaba da rayuwarka. In kuma za ka ɗora hannu aka ka ce wayo Allah, to ka shiga uku kai ma, dan ba za su daina ba.
Na'am.
Ita kuma mace waccan matar da ba ta nuna, ita kuma ta ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk wanda suke da wannan halin yan wuta ne, wanda ba su da godiya kan ainihin abin da aka ba su. To ke ma ki zan mai godiya, Allah miki albarka.